Lafiya?
Muna zargin malam ne da yayi wa yarinyar nan ciki.
Eh? Halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka to yanzu ya ake so?
Muna so za mu ganka police ne.
Ba komai, ba komai. Ai Allah ba mutum ba ne. Mu je ina za mu? Ai Allah ba mutum ba ne ko? Mu je. Kai gafara mu.
Bilhaki, bilhaki, bilhaki,
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Bilhaki, bilhaki, bilhaki.
Ka yi kuskure, inspector. Sai da na faɗa maka faɗa da aljani ba daɗi, domin shi yana ganinka, kai kuma baka ganin shi, amma baka ji ba. To, gashi nan ciko ya biyo gettai.
Hakika ciko ya biyo gettai. Amma na tabbatar maka da cewa zan ajiye wannan aikin sai lokacin da azzalumai irin ka suka bar aikin.
Bilhaki, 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 bilhaki.
Kun tafka kuskure.
Bilhaki.
Waɗanda suka yi makaranta suke da digiri a hannunsu sun nemi aiki sun rasa. Ku kun samu aikin yi, kuna so ku yi wasa da damar ku.
Kar ka manta ranka ya daɗe. Hukuma ta koya mana riƙe bindiga. Kana tunanin mu za mu rasa aikin yi? A shirye muke da mu bar aiki.
Ka sani mu kuma hukuma ta ba mu damar harbin duk wanda ya ɗauki bindiga ba da izini ba.
Ba za ka bi mu ba? Kai ma kana tare da azzaluman?
Ba na tare da su, yalla. Ba kuma zan taɓa kasancewa tare da azzalumai ba. Babban baƙin ciki na shine na ga sun yi nasara a kanku ko kuma a kanmu, domin sun sa mun ajiye aiki. Ina so ka tuna, yallaɓai, mun shiga wannan aiki ne don mu kare dukiyoyin jama'a da rayukansu. Ban ga dalilin da waɗannan za su ɓata mana rai mu ce mun bar wannan aiki ba. Don haka ina kira in sanar da kai, yallaɓai, duk wanda ya ɗauki gaskiya kamar ya ɗauki wuta ne ya riƙe a hannunsa. A yi haƙuri.
Bilhaki, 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 bilhaki. Gaskiya dokin ƙarfe ce. Bilhaki.
Ai wannan cin mutunci ne da wulaƙanci. Yanzu malam, irin abin da zaka mana kenan a garin nan, ka je ka wa 'yar makota ciki. Sai an zo ana magana ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ashe duk baka san su ba. Ka zo kawo 'yar makota ciki. Wani irin tarbiyya kake nuna wa 'ya'yanmu? Jan musalla da kake yi yanzu, yaya matsayin sallar mu yanzu a wajen Allah? Ashe duk aikin banza ne. To yau zaka bar garin nan. Ko kana so ko baka so, daga nan sai bayan gari.
Ranka daɗe, zan bar gari. Amma alƙawarin da na ɗauka cewa sai na fi na kabari rufa ma asiri. Wallahi har yanzu alƙawarin nan yana nan. Daga gare ni ba za a ji ba. Amma fa Allah bai taɓa ɓoye gaskiyarsa ba. Kuma bai taɓa taimakon wanda yake azzalimi ba. Gari na ku. Ni kuma ba Allah ne na ku.
Kar ka ƙara zuwa garin nan. Kar ka dawo garin nan, na gaya maka. Yau. Nan. Kowa ya fito da mu biya. Mu za a kawo sakarcin banza a garin nan. Kar ka ƙara dawowa garin nan. Mu yanzu tarbiyyar 'ya'yanmu ma ba mu san irin abin da ya koya musu ba, tun daga irin halin tsaye da ya nuna.
Kai, lafiya kuwa?
Lafiya kalau, umman mu ce ta aiko ni. Eh, ta ce yanzu in duba lafiya, yau kwana 2 gaba ɗaya abban mu bai dawo gida ba. Bai dawo ba.
Ɗan gidan Sajan Shehu ne. Shi ne ya zo saboda jiya babansa bai kwana a gida ba. Sai ummansa ta sa ya zo ya duba ya ga ko lafiya.
Jiya DPO ya tambaye ni lafiya bai zo aiki ba. Na kira wayarsa na ji a rufe. Kaga, mu je
Wannan aiki ya yi daidai, kuma tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro.
To ai wannan abu da ya faru misali ne ga duk wani wanda ya ce zai zo ya ci mana mutunci a masarautar nan. Duk yayin da ya ga hannun zai tuna cewa ya yi wani abu ne na kuskure a gaba. Yanzu ba ji abin na wannan hannu.
Wannan bawan Allah ne ya zo min da wani bayani da ya ɗore min ƙwaƙwalwa. Cewa ya ga wani polis ɗinmu da yaran mai gari an gangara ƙasar rafi suna ta dukan shi.
To wannan waye? Anya kuwa ba Sajan Shehu Sadiku ba ne kuwa? Kai.
Bawan Allah, don Allah ka taimaka mana mu shiga gurin oganmu saboda ka yi mishi bayanin abin da ka gani da idonka.
Gaskiya ba zan iya ba. Dan ina da abin yi, ku banni kawai na je ne abin da
Kaga dan Allah, dan Annabi, abin da yasa idan kai ka tsaya kai wa DPO bayani minti 2 zuwa 5 kai masa bayani, zai fi gamsuwa da abin da kai za a gaya masa.
Shikenan, mu je.
Na tara ku ne ba don komai ba, illa saboda in sanar da al'umma abubuwan da suke faruwa. Wato rayuwar talaka na cikin haɗari. Wasu suna amfani da dama da kuma matsayin da Allah ya ba su, su yi kama karya su yi wa talaka abin da suka ga dama. Misali shine DPO ya yi amfani da damar kakinsa ya aikata abin da bai kamata ba. Wannan shine hannun da aka yanke. An yanke wani hannun ne ba don komai ba illa saboda a biya wasu bukatunsu. To ni kuma na yi alkawari, in dai ina raye kuma ina da lafiya, zan yi amfani da ƙarfina da ilimina da basirata da duk wata dama da Allah ya hore min in ga cewa cin kashin da ake wa talaka ya kawo ƙarshe. Ba za mu yadda a ci gaba da yin haka ba ko kaɗan.
Za ka iya gaya mana ne kai?
Eh, ƙwarai da gaske. Hakika mai gari shi yasa aka yi mu wannan aika-aika, amma tare da haɗin kan shi DPO mu da yake yana haɗin kai da wajen zalunci da cin amana.
Babban zagi, me amfanin ku?
Allah shi mu zuciya ka.
Allah ya baka nasara.
Ba ku da wani amfani a wajena. Tun da nake a faɗin duniyar nan ba wanda ya taɓa cimma mutunci irin yadda aka cimma mutunci.
Haka ne ranka dai.
Don haka abin da nake so da ku.
Haka ne.
Nan jami'in tsaron ku je ku hallaka mishi.
An gama. An gama. Allah wuce zuciyarka. Allah wuce zuciyarka. Allah shi wuce zuciyarka. Allah shi muke rima.
Kuma abin da nake so.
An gama rima.
Wannan hannun da ya mari baba, ina so idan an kashe mai hannun, A zo min da hannu.
An gama.
An gama, Yarima.
An gama, Yarima.
Za a kawo hannu.
An gama wallahi, an gama. An gama. An gama.
Wannan shine abin da ya faru.
Wannan hawayen da na zubar da idanuna, ina tabbatar muku da cewa ban zubar da su a banza ba. Su ma azzaluman da suka aikata wannan abin, wallahi sai sun zubar da nasu hawayen lokacin da suke nadama. Sai na sa sun yi kuka da idanunsu. To ina tabbatar muku da cewa wannan abin daga yanzu Allah ya da ya so ƙarshe. Saboda na yi rantsuwa kuma na yi alƙawarin cewa zan yi amfani ni da basirata da ilimina da duk wata baiwa da Allah ya hore min in ga cewa wannan abu ya zo ƙarshe domin ƙwato wa talaka 'yancinsa a ƙasar nan.
Mun gode, ranka daɗe.
Je ka ka gaya ma DC admin.
Yes, sir.
Ku je officers mess tare.
Yes, sir.
Sai ya attending wannan meeting on my behalf.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Eh, ba zan samu zuwa ba.
Yes, sir.
Permission granted. Abin da ya sanya nake son ganin ki. Ina da record ɗinki. Performance ɗinki, you have done a well done job. Kin gane? Abin da nake so, na samu information da yawa daga DPO ɗinki. Amma ni yanda na kalli abin is wrong information. Me kika sani game da wannan al'amari?
Gaskiya matsalar mu kaf a wannan ƙauyen mai garin garin ne. Kuma ba wani abu ba ne ya bashi dama da shi da ɗansa face kansu a haɗe yake da DPO. Ina tabbatar maka, ranka ya daɗe sa. Shi kansa Kofur Salaha mai gari su suka sare mai hannu. Sannan a halin yanzu gidan inspector da aka ƙona, akwai waɗanda suka tabbatar sun ga ɗan gidan mai gari a sanda ake ƙona gidan. A halin yanzu inspector yanzu haka yana asibiti.
Abin da nake so da ke, ba mai gari ba ko ɗan mai gari ko DPO ko wane ne ne a wannan yankin ya kasance bai kiyaye doka ba, to zan turo waɗanda za ki yi aiki tare da su ko kuma za ku yi aiki tare da su. Zan cire waɗansu daga cikinku, amma ki yi shirmen tsaya, kin gane ko? Kowane ne ne ya taka doka, a miƙa ma hukuma shi, hukuma za ta yi maganinsa, hukuma za ta yi awon gaba da shi. Irin waɗannan ta'addancin bai kamata a zauna a zira masu ido ba, a ce wai wane ɗan wane ne. Kowane ne ya taka doka, a sanar da hukuma. Ku kuma a hukumance ku ɗauki mataki a miƙa wa hukuma shi, ya san hukuma sai ta yi maganinsa. Kin gane abin da nake so kenan. Saboda haka a kiyaye wannan kaki, duk wanda ya sa shi, to ki tabbata in dai ya sa shi tsakani da Allah, zuciyarsa ta zama ta ƙarfe kam, ba tsoro, ba gudu, ba ja da baya. Ya tsaya domin ya kare haƙƙoƙin ƙasarsa, ya soke nauyin da Allah ya nuna masa. Kar ki wasa da shi, ki ci gaba da jajircewa. Ki ji abin da na faɗa miki? Wannan kenan. Zan turo muku wanda za ku yi aiki tare da su. Zan cire waɗansu daga cikin ku. Kowane ne ya taka doka, ba mai gari ba, ba ɗan mai gari ba, a sanar da hukuma, hukuma ta kama shi, sai ya san wace ce hukuma, ai awon gaba da shi.
Ranka ya daɗe, barka da
To, zan kira ka, eh.
Barka da fitowa, ya aiki?
Lafiya.
A gurguje, a jiya jiyan nan, a bisa la'akari da mutanen da a jiya jiyan nan aka bada sanarwar an sallami ma'aikatan, wato 'yan sanda kenan na wannan runduna ta kuto, mutane ana ta baya, ana ta maganganu a gari, mutane ake ta raɗe raɗin, wasu suke ganin kamar wannan sallama ba a yi ta akan ka'ida ba, ko kuma akwai a san kai a ciki, ko kuma wani abu da ya makamancin haka waɗanda wanda ya ɗaure wa mutane kai. Shine muke nema a bamu a ɗan yi mana ƙarin haske akan wannan al'amari, saboda mutane kansu ya warware daga wannan ɗaurewa da yi, mai girma kwamishina.
To, ka tambayi ɗan sandan da ya gaya maka cewa an kore shi a jiya, shi me ya aikata? Wato abin da nake so mutane su gane, rundunar 'yan sandan Najeriya a wannan gwamnati babu abin da ke gabanta irin ganin cewa ta jaddada adalci, ta tafi da kowa yadda ya kamata. Amana da nauyin al'umma da Allah ya ɗora mata shine wanda ke gaban gwamnatin wannan zamani da muke ciki. Ganin ta sauke dukkan nauyin da Allah ya ɗora mata, kuma Allah zai dafa ma wannan gwamnati. Yanzu misali, idan muka dubi rundunar 'yan sandan nan, 'yan sanda a cikin akwai bara gurbi. Yanzu a cikin 'yan sandan nan da kake magana, akwai ɗan sandan da ke karɓar cin hanci, akwai ɗan sandan da ke karɓar rashawa. Shikenan sai mu tafi da irin waɗannan 'yan sandan nan. In kai ka manta, ni bari in tuna maka. An yi lokaci ba ɗaya ba biyu ba wanda za a je a kamo 'yan ƙwaya da ƙwayoyin, a zo a kama su a aji. 'Yan sandan nan su zagaya saboda mutuwar zuciya da rashin kirkin ɗan sanda, su sallame su, su karɓa ƙwayoyin, su zagaya su je su saida. Irin waɗannan mutanen su ne za mu tafi da su? Kuma idan baka manta ba, a nan wurin fa ake samu an kama ɗan fashi da makami da bindiga, sai a tuntuɓe su, a kama su, ana tambayar, sai a gano cewa 'yan sanda yaran wasu ne suka ba su bindiga suka je suka yi wannan ta'asar. Sai an gama dan fashi da makami ya ce saja wani ne ya bada, ko kokurwa ne, ko inspector wani, ko wane ne. Kai, wani hankali zai ɗauki wannan a cikin ƙasar da muna nan? Ga su an kama su, ya kamata a kai su kotu ne, amma sai a zagayo daga baya a ba su wani ɗan abu, sai su sake su, wai a ce wai beli ne. Waɗannan kuma sun gudu kenan, sun tafi kenan. Irin waɗannan su ne za a ce a yaki da su? Su ne za a ce an laru da su akan danka musu amana ƙasa? Dole a kore irin waɗannan mutanen, dole ne a kore su, ba don wani abu ba. Saboda haka mu ɗin nan mun jajirce, za mu yi aiki tsakani da Allah, saboda mu 'yan sanda mu muka fi kowa kusa da al'umma, muka fi kowa kusa da jama'a, mu muke tare da su. Yanzu misali a wannan jihar 'yan sandan nan karkashi na suke. To dan me ba zan zura musu ido ba in san me ake ciki? Eh, ai amana ce na ɗauka. Saboda haka wannan abun ba ƙaramin abu bane. Duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa. Ba ɗan sandan da ya shiga aikin nan ba a gaya masa abin da ke nan ba, ya ce ya ɗauki amana cewa zai riƙe aikin nan tsakaninsa da Allah. In ko mutum ya saba, to ba wani ne ya saba masa, shi ya saba wa kansa. Wannan ke. Ina jin ka.
To, mai girma kwamishina, ban tari numfashin ka ba, ko kuma in ce ban datse ka ba. Duba da yawan adadin 'yan sandan da aka kora daga ainihin wannan runduna ta ku, mutane abin ya ɗaure musu kai, ake ta raɗe raɗi, wannan ya ce wannan.
To idan abin ya zama da raɗa kuma ai magana, ni ba raɗa nake ba, magana.
Ranka ai.
A safiyar yau ne za ku ji cewa hukumar 'yan sanda ta cafke mai gari a sakamakon zarginsa da ake da muggan laifuka. Sannan kuma cewa za ku ji ta cafke DPO da ke kula da wannan alƙarya tasu, wanda ake kira Barau, wanda ake zargi da haɗa kai da mai garin gurin aikata muggan laifuka na kama karya. A wayewar garin yau ne mai martaba sarki ya yi fatali da rawanin mai gari Ɗan Liti saboda kama shi kai da aka yi hannu dumu-dumu wajen cutar da al'ummar da ke yankinsa. Sannan mai martaba sarki ya naɗa babban limamin garin wanda ke shugabanta alƙaryar.
ألهاكم التكاثر.
ألهاكم التكاثر.
حتى زرتم المقابر.
حتى زرتم المقابر.
Duba littafinka. كلا سوف تعلمون.
كلا سوف تعلمون.
كلا سوف تعلمون.
كلا سوف تعلمون.
ثم كلا سوف تعلمون.
ثم كلا سوف تعلمون.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
علم اليقين.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
تعلمون.
ثم كلا سوف تعلمون.
ثم كلا سوف تعلمون.
Da farko dai ina neman gafara a gare ka dangane bisa abin da na maka. Ka yafe mu.
To, ban sani ba, ni tsammani na kafin ka roƙe ni in yafe. Inda ke za ka roƙi Allah ya yafe maka irin abubuwan da kai wa bayansa na azaba. Inda ke za ka roƙi waɗanda ka raba da iyayensu, da waɗanda ka raba da matansu, da matan da ka raba su da mazajensu, da waɗanda ka halakar da halakaninsu, duk saboda abu neman biyan buƙatar duniya. Yanzu idan mulki ne, yanzu baya hannunka, yana hannuna. Ba da so na ba, amma Allah gashi ya kawo yanzu a hannuna yake. Ka kore ni, kai gashi Allah ya kore ka. Ka shafa min fenti, baƙin fenti, gashi Allah ya wanke ni. Ka yi min ƙazafi na abin da ban yi ba, ban ji ba, ban gani ba. Kuma gashi kai zahirin magana ya tabbata a kanka. Ni ƙazafi aka yi min, kai kuma tabbatacciyar magana ta tabbata kan ko baka aikata ba. Mafi girman abu zan sake gaya ma, kuma ina tsammanin shine na ƙarshe. Ka bi Allah bil haƙƙi, kuma ka tsaya sunanka Abdu, Allah Rabbu ne.
Bilhaƙi, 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 bilhaƙi.
Alaikum salam, sannun ku da zuwa. Lafiya ƙal. Sannun ku da zuwa.
Ya gida? Ya ƙoƙari a gida. Allah ya rufa asiri. Ya alhamdulillah.
Amina, wai ya aka yi mun sha wahala inda ya kamata, mun neme ki sama da ƙasa, ba rasa inda kika shiga. A ƙarshe ma dai gashi da ƙyar Allah ya sa Ya samo ya ce ga
Ka samu. Ka san gidan.
Da yake kun san bayan rasuwar mijina, gidan da muke kun san gidan gwamnati ne. To kuma sai gwamnati sai ta buƙaci gidanta. Da yake ɗanmu Jafar yana ta Hafiz Qur'an. Allah cikin ikonsa sai ya yi na ɗaya. Shi ne gwamnati, ko kuma in ce gwamna, ya ba mu wannan ginin da muke ciki kuma da ƙarƙashin kulawarsu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To shi wanda abun arziki fa haka?
An ɗan kwana biyu.
Ha, alhamdulillah.
Ai an kwana biyu. Yanzu haka Jafar ɗin ma baya ƙasar nan, yana ce yana karatu.
To, a gaskiya alhamdulillah, mun yi murna gaskiya, Allah ya sanya alkhairi. Mun yi murna sosai.
Amina, ga wannan ba yawa.
Har da hidima haka? To an gode. Allah ya saka da alheri.
To Amina, sai dai ta.